ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 16 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 11, shekara ta 2025. Yau muna shekara ɗaya kenan daidai da fara karatun nan ba kwana ɗaya. A watan Musulunci yau mun shekara guda kenan da kwana 10. Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa za mu ƙara ci gaba, mu ƙara ganin wata shekarar muna yin karatun. Ubangiji Allah ya sa da mu za a haɗa. Allah ka datar da mu, Allah kurara mana albarka. Abinda muka karanta Allah ka ba mu albarkarsa, abinda za mu ƙarasa nan gaba ɗin Allah ka hore mana, Allah ka sa mu faɗi daidai, Allah ka ba mu ikon faɗin abin da kake nufi da faɗin abin da annabi ka yake nufi. Yau za mu tashi darasi na 36, za mu ƙarasa kuma cikin wannan babin da muke ciki, shine babin kyawawan halaye su suke jawo mutum soyayyar al'umma. Amma idan ka zama baka da kyawawan halaye, al'umma dole su tsane ka, su ƙi jininka. To a wannan babin ne malam yake ta mana nasiha da ka kula da kyawawan halaye. Malam sai ga duk inda ka zauna ana son ka. Amma idan kana da munanan halaye, malam daga ko ina da ko ina malam kin ka za a ringa yi. Ai ta addu'a Allah ya raba mu da kai lafiya ma, Allah ya tsare. To za mu dora. Malam ya ce haddasana Ibrahim bin Nasr bin Ambari قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا أبو سهل عن إبراهيم بن بكير قال كان أبو هريرة، كاجف أبو هريرة صحاب النبي يا كسنشي إذا استثقل جليسا له، idan wani abokin zaman sa ya takura masa, shine takurawa, takurawa ka dole ya takura ma ba shi da ɗabi'a mai kyau. Idan wani abokin zaman sa ya takura masa, ƙala sai ya ce Allahumma gafir lana, Allahumma gafir lana wa lahu, sai ce Allah ka gafarta mana, shi ma wannan bawan Allah Allah ya gafarta masa. Wa arihina minhu, Allah ka hutar da mu daga zama da shi, fi afiyatin, amma cikin lafiya ba da tashin hankali ba. Allah ka raba mu da shi, wai ma'anarsa Allah ka raba mu da shi cikin lafiya, mu rabu da shi lafiya ba tare da mun rabu da shi tsiya-tsiya ba, ko ba haka ba ne, ko ni in cutar da shi ko shi ya cutar da ni, shine ma'ana fi afiyatin. Dan Allah malam ka ji wata addu'a haka zaka yi. Wani ya matsa ma, Allah raba mu da shi lafiya, Allah gafarta mana, gafarta mashi ma. An gane, Ubangiji ka raba mu da shi cikin lafiya mana, ba tare da mun shiga wani mun yi fitina da shi ba, mun yi rigima, raba mu da su lafiya, raba mu da shi lafiya. Da Allah ka ji addu'a ta sahabi. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce zan ce wani abu, rahimahullah, ya ce alwajibu ala al-aqili. Da mun duk muna magana ne mai hankali, ai littafin duk ina magana akan mai hankali ne, dabi'o'i ne mai hankali. Abin da ya zama wajibi ga mai hankali, mujanabatul hisali, ya nisanci ɗabi'o'i allati turisuhu istisqalan nasi iyahu. Abin da yake wajibi ga mai hankali, ya nisanci ɗabi'o'in da za su sa jama'a su rinka gudunsa. An gane, jama'a su rinka ainihin kyankyaminsa, jama'a su rinka ganin ya takura musu. Ya kamata duk mai hankali ya nisanci ɗabi'ar da za ta sa jama'a su ga ka takura musu. Wa mulazamatul hisali, duk mai hankali ya kamata ya lazamci ɗabi'o'in da allati tu'addihi, da za su bayu ila mahabbatihim iyahu, ya lazamci ɗabi'o'in da za su sa su rinka ƙaunarsa. Haka ya kamata duk mai hankali, duk mai hankali ya lazamci ɗabi'o'in da duk inda ya zauna malam za su rinka sauƙi. Dama shi ne mahallin karatun namu, a gaya ma ka nisanci wanda ba su dace ba, kan lazamci halayen da duk inda ka zauna jama'a za su soka. Wa min a'azami, to bari ka ji, yana daga mafi girman ma yutawassalu bihi, abin da zai kama kafa da shi, ilan nasi, zuwa mutane don ya samu shiga wajensu. Wa yustajlaba bihi mahabbatuhum, yana daga abin da zai jawo masa soyayyar mutane, albazalu lahum bima yamliku almar'u min hutami hadhihi dunya. Malan ka ba su abin da Allah ya baka, an gane ko, na tarkacen duniya. Malam yana daga abin da yake jawo soyayya kuɗi. Duk abin da Allah ya hore ma ringa ba su, wallahi zan so ka. Ma yasmami Ma yamliku, ka ba su abin da ka mallaka, min hutamid duniya, na tarkacen duniya nan, dan tarkace ne malarin ga ba su, wannan zai jawo ma soyayya. Na farko kenan. Na biyu, wa ihtimaluhu anhum ma yakunu minhum min al'adha, ka rinka juriya, ka rinka jurewa, an gane, abin da suke ma na cutarwa. Malam, dole su soka, su ga sun cuce ka, sun zalunce ka, amma kana da haƙuri, ka daure, ba wanda zai ji kanka, ka jure, ka yi haƙuri. Su cuce ka, su gaya ma bakar magana, su zalunce ka, ihtimalu, kai kuma ka jure. A wannan wallahi zai samu jawo ma soyayya, in ji Ibn Hibbana. Allah zai jawo ma soyayyar mutane. Abinda Allah ya baka ka ba su, sannan duk abin da suka yi ma na cutarwa ka jure, ka yi haƙuri. Wannan maɗaukakkiyar ɗabi'a ce mala. Eh, halayen sayyidina Rasulullahi ne yake gaya ma, dan annabi haka yake, ga alheri ga juriya. An gane, annabi baya korafi malam. Duk wanda ya zalunce zaka ba za ka ji annabi ya magana ba. An gane, kuma zai ce na yafe ma. Haka da biyan magabatan suke. An gane, kana zagin su suna cewa Allah ya gafarta maka, kana karawa Allah ya shigar da kai aljanna. An gane, kana karawa Allah ya yarda da kai. Da Allah haka muke yi? Wallahi duk magabata haka suke. Da Allah haka muke? Da Allah an kai masu uku ba dole ya rungume ka mama, sai ya daina wallahi, ya narka ma a shaka ce Allah ya gafarta ma, ya mulmulo ya ƙara Allah ya yarda da kai, ya ƙara Allah ya shigar da kai aljanna. Wallahi dole ya rungume ka, wallahi ya daina. To amma mun ki ɗauka wannan ɗabi'ar. Falau annal mar'a, ga wani misali da Abu Hatimin zai ba mu. Falau annal mar'a, da za a samu mutum sahibahu da'ifatani, a ce suna tafiya da ƙungiya guda biyu, ihdahuma, ɗaya daga cikin ƙungiyar, tuhibbuhu, tana son sa, tana ƙaunarsa, wal ukhra, ita kuma ɗaya daga cikin ƙungiyar, tubghiduhu, tana gaba da shi. Amma da ya tashi, fa ahsana ila allati tubghiduhu, waccan da take muna nama sai ya mata alheri. Shi fa mutumin da suke tafiya tare, suna cikin tafiyar, waccan da take kinsa sai ya ɗau alheri mai kyau ya nannaga musu ya ba su. Wa asa'a, sai ya ɓatawa, ila allati tuhibbuhu, wacce take ƙaunarsa ɗin nan, sai ya ɓata mata rai. Ita yake mata alherin, ƙarshe ma ya ɓata mata rai. Sun ma sabatu na kabatun, ana fa kan tafiyar sai wani bala'i ya samar, ana kan tafiyar. Fa hataja ilaihi ma, sai ya buƙaci duk gaba ɗinsu sai kawo mar wani agaji. Yace to lakana asra'ahuma, ya ce wallahi a cikin wannan ƙungiyoyin guda biyu waɗanda za su fi garajen taimaka masa, an gane ko, wanda za su fi garaje kai ila khizlanihi, zuwa ƙin taimaka masa, wa abadahuma, wacce za su fi nisa da shi, an nusratihi, daga dafa masa, a da'ifatin lati kanat tuhibbuhu, waccan jama'a da take son sa, wallahi su za su fi nisa da shi, saboda bai ba su ba. Yace wallahi su za su fi nisa da shi, su za su fi tabar da shi, ba wanda zai kula shi. Yace kuma an gane, wa asra'ahuma, wacce tafi gaggawa, ila nusratihi, zuwa kawo madafawa, zuwa kawo madauki, wa abadahuma, mafi nisa daga waɗannan ƙungiyar, an hizlanihi, daga tabar da shi, a ta'ifatin lati kanat tubghiduhu, wannan jama'ar da take gaba da shi. Ka san dalili? Alheri mala ina so ya kwatanta ma wallahi alheri, alheri yanzu yanzu nan zai tafiyar da gaba daga wanda kake gaba da shi. Malam, hanyoyin da zaka mallake mutum ya daina gaba da kai, gashi alheri, alheri malam. Yace li'annal kalba, domin shi kare, idza shabi'a, idan ya koshi, kauya, ƙarfi yake yi. Wa idza qawiya, idan ya ƙarfi kuma, ammala, sai ya fi ƙaunar ka kai da ka taimaka mar ka bashi abinci. Wa idza ammala, idan kuma ya ga ina ƙaunar ka, to tabi al ma'mula, zai bi wanda ya kyautata mar nan, zai bi wanda yake ƙauna. Ba ruwansa shi kare mala, ba ruwansa. Misali yake baka malam, alheri in dai ka bayar kowaye, idan kai ma alheri dole ya kaunace ka, dole ya so shi. Wa iza ja'a, al'adar kare idan ya ji yunwa, an gane, da'ufa, rauni yake yi. Wa iza da'ufa, idan ya rauni a yisa, sai ya ɗebe ƙauna daga kanka. Wa iza a yisa, idan ya ɗebe ƙauna daga kanka, walla anil matabu'i, wallahi zai baka baya ne, ba zai ƙara binka ba, ba zai ƙara binka ba. Dan haka faman adimal mala, wanda duk ba shi da kuɗi, to fal yabsu wajahu lin nasi, to ka saki fuskar ka ga mutane. Hanyoyi ne na ƙauna. Ba ka da kuɗin da zaka ba su, to malam saki fuskar ka duk inda ka gansu, ah, salamu alaikum wane, a'a, amma kana cin kunu za su yi gaba da kai. Ba alheri ba sakin fuska, malam gaba za su yi da kai. An gane, ba ka da kuɗi, talaka ne kai, saki fuska ga al'umma.
Za su soka. Kana da kuɗi, malam, bawa jama'a kuɗi kuma saki fuskarka. An gane, za ka mallake su 100%. Malam ya ce fa inna zalika, domin sakin fuskarka, ya koma maƙama bazalil ma'arufi, zai tsaya matsayin wannan alkhairin da za ka yi musu. Sakin fuskar nan shi yake tsaya, domin izu huwa ahadu darafaihi, domin yana ɗaya daga cikin gefen abin da za ka samu mallakar mutane. Shi ma wani ɓangare ne, shi ne ɗarafai. Daman ɗarafai ne, ai daman guda biyu ne, bayarwa da sakin fuska. To ba ka da ɗaya daga ciki, saki ɗayan mana. Shine saki fuska ga al'umma, domin yana ɗaya daga cikin abin da ake mallakan mutane. Ɗarafaihi ne, daman nau'i biyu ne. Da Allah ana ganewa, kana da kuɗi, ba su kuɗi, saki fuska. Ba ka da kuɗi, tsaya, saki fuskarka, zai tsaya a matsayin ainihin kuɗin. Wani ƙara jaddada ma wannan batu da ya yi yana da hujja, don duk batun da Imamu sai ya kawo ma hujja. Ga karatun daga wajen wani malamin sa ya ji. حدثنا محمد بن المهاجر المؤدل قال حدثنا هارون بن عبد الخالق المازني قال ya ce سئل ابن المبارك, an tambayi Abdullahi dan Mubarak, yana daga cikin manyan manyan tabi'ina, an husnul khuluqi, aka tambaye shi wai me ya kyawawan halaye? Jama'a ku ji fa, me ya kyawawan halaye ne da ake ta buƙata, ake ta buƙatar mi? Annabi ya ce babu wani abu da ya fi nauyi a mizani ranar alkiyama irin kyawawan halaye. Suna daga cikin ibadu da an sa su, malam, an gane, mizanin ka zai daga, da ya daga kuma ka samu shiga, malam, za a rubuta ma fayil ɗinka go ilal jannati, tafi aljanna malam, tafi aljanna. To daga cikin abubuwan da suke nauye mizani kyawawan halaye. To ga malam an tambaye shi me kyawawan halayen, tunda an san wannan hadisin, sun san wannan hadisin ne. Su kala sai ya ce huwa basadul wajahi, sakin fuska, wa bazalil ma'rufi, da kyauta, bayar da alheri. Yace kyawawan halaye duk wanda Allah ya bashi sakin fuska da miƙawa da sakin alkhairi da yin alkhairi ga al'umma, mana wannan su ne kyawawan halaye. To ya faɗi wani ɓangare ne na kyawawan halayen wanda wannan zai iya ɗaukar duk, dan duk mai yin wannan, malam, zai haɗa shawara, duk wani kyawawan halaye zai haɗa sakin fuska da alheri. Malam, shi a wajen Ibnu Mubarak, Abdullahi dan Mubarak, ya ce shine kyawawan halaye. حدثنا الحسن بن سفيان قال حدثنا أبو عمار هو الحسين بن حريث قال حدثنا محمد بن القاسم الأسدي عن طلحة بن عمرو قال يتي خرج غلام لنا، wani yaro ne ya fito gare mu, bi qumamati dari, da sharar gida, sannan zuwa da sharar gida, au bi kunasati dari, duk ɗaya ne, ka ce ƙumama ko ka ce kunasa. Ita ƙumama shine kalmar da, kunasa kuma kalmar yanzu. An gane da kyau ko? Duk ana faɗe mala. Ya fito da sharar gida uryanu, amma sai fito tsirara yara. Wa Sa'id bin Jubairin, ka san Sa'id bin Jubairin tabi'i ne, an gane, ɗalibin sabbai ne mala. Sai ya ce shi kuma alal babu yana ƙofar gida, faƙala ya ce ya khabis, ya mutumin banza, irfa izaraka, tafi ka je ka sa wando, daga izarinka, tafi ka je ka sa wando. Shikenan, ko yaro yana kankani ya kamata a tsawatar da shi, kada a bashi mummunan ɗabi'a. Ko yaro yana ƙarami, an gane, ballantana babba ya bayyanar da tsirecinsa. Koma mutumin banza, koma ka sanya wandonka. حدثنا محمد بن إبراهيم البزوري بالبصرة أبصرة نسان wannan malamin nawa can na jin ɗauko wannan karatu. قال حدثنا إبراهيم بن بشار الرمادي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح عن مجاهد قال إذا لقي المسلم أخاه، idan musulmi ya gamu da ɗan uwansa, fasafahu, ya miƙa ma hannu suka gaisa, wa kashara fi wajhihi, kuma ya saki fuskarsa. Dan ba ka miƙa hannu ba kurin kana wani sandare fuska a cikin cikunu. A'a, daga cikin ainihin kyawawan halayen, kana miƙa ma hannu ko gaisa kuma ka saki fuskar ka, salamu alaikum, barka da barka da. To haka ake buƙata. To idan kai hakan, tahatat zunubuhu, zunubanka ne za su sheke malam. Ka ji falalar wannan hadisin ya tabbata, na gan shi, sai dai ba da wannan lafazin ba. Tahatat, akwai wani lafazin da ya zo ba da wannan ba ne, yasa za mu ce ya inganta. An gane, annabi ya ce duk wanda ya gaisa da dan uwansa, ina fata an gane, ya ce zunubin su za su sheke. An gane, amma haka yanzu ba ma san gaisuwa. Ya barka barka da, a karin ɗumi kannun mala, duk girman sa kuwa sai a ce wai ka rena shi. An gane, alhali inda zai daɗin ya miƙo ma hannun, zunubin ku ne za su sheke. Hadisin ya tabbata, zunubin ka za su sheƙe.
Kama tahatul irqu minan nakhlati, kamar yadda ganyen dabino yake zubewa. Ya ba da misali ne da ganyen dabino saboda shi ne ya fi yawa a garinsu, kamar yadda ganyen itatuwa hususan yanzu da sanyi yake sheƙewa, kaga ya zube, hakan ka gaisa da ɗan uwanka ka saki fuska, zunubi za su sheƙe. Sai ga kuma ba ma son gaisuwar, ku rinka haɗa hannu kuna gaisawa, duk wanda ya gaisa da ɗan uwanka zunubin ka zai sheƙe. Haka annabi ce. Eh, ban ji ba. Ga kuma ladan sadaka ƙwarai, murmushin da kai mara salamu alaikum ka saki fuskarka a baka ladan sadaka. Wannan ya tabbata shi ma, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, in ji annabi. Ga shekewar zunubi, sai yasa malamin kaga nan ya hada ma. Faqala rajulun li mujahidin, a'a, sai wani mutum ya faɗa ga mujahidu, ya abal hajjaji, ya abal hajjaji, inna hadha min al-amal al-yasiri. Gaisa wannan ai tana daga cikin kankanin aiki. Wai kaji wannan dan gaisawar, an gane ai wannan kankanin aiki ne. Faqala mujahidu, sai mujahidu ya ce, to Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shi ya taimake ka da taimakonsa, wa bil mu'minina, kuma ya hada ma da taimako da dafawar mu'minai. Sannan wa allafa baina qulubihim, Allah shi ya hada tsakanin zakatan bayin Allah mu'minai, wanda law an faqata ma fil ardi, kai da zaka ciyar da duk abin da yake doron ƙasar nan jami'an, ma allafta baina qulubihim, da baka hada tsakanin zakatansu ba. Fa yasirun haza, wannan kankani ne. Har Allah ya ja hankalin annabi ya ce da zaka ainihin tara kuɗi na duniyar nan ka ba jama'a, ba lalle ka jawo hankalinsu ba. Amma Ubangiji ya gaya ma ya ce yanzu kana gaisa da ɗan uwanka, annabi ya ce kana gaisa da ɗan uwanka ka saki fuskarsa sai soyayya ta haɗu. An gane, sai ka ga Allah ya haɗa zukatanku, sannan ka ce abu ne ƙanƙani. Har Allah ya ce da za ka ciyar da abin da yake duniyan nan gaba ɗaya, Allah ba zai haɗa kawukansu ba, ka ce abu ne ƙanƙani. Ya ja mara hankali da wannan, ya ja hankalinsa da faɗin wannan magana. To Allah ya datar da mu. Malam a nan ya haɗa ma wannan babi, sai babi na gaba mu ɗan shiga koko mu tsaya haka. Eh, da ɗan shirin lokaci. Eh, na ce ba na jin daɗi, ban da lafiya. Gaskiya ne. Eh, ƙarfin hali ne, Allah ya sani. In na zo na ganin mu bashi nan ɗin ne, ni ma ban duba karatun ba. Mu bashi idan Allah ya kaddara mu, ina ɗan wani jawabi da zan yi ɗan kaɗan dama. Akwai ɗan wani jawabi da zan yi ɗan kaɗan, ina ganin mu rufe da shi ɗin. Sammin fensiri in sa alama na. Mu ɗan bashi nan ɗin. Eh, a sa na cikin addu'a, gaskiya ba na jin daɗi. Ƙarfin hali ne kawai gaskiya na zo. In Allah ya yarda kuma Allah zai datar da mu. Eh, Allah zai taimake mu, za mu ɗora. Kuma ba mu ɗora ba, Ubangiji Allah zai kawo wanda za su ɗora. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Akwai wata nasiha da nake so in yi ƙwaya biyu dama. Ta farko, an gane ko wannan hayaniya, wannan barazana, an gane da kafirin duniya suke taiwa Najeriya ko ake mana, ko kuma a ƙasar ma za a ga kafirai suna ta samun nasara da cin mutunci ga al'ummar musulmai. To babban malaminmu, manya-manyan malamai, ba shi kadai ma, don na gama ganganin da yawa daga malamai da yawa, suka ce asababu, an gane, tasalitul kuffari wal fusaki wal fujjari alal muslimina, suka ce zuhurul bida'i wan nifaqi. Don haka sai mun kiyaye bayan Allah da gaske. In ba haka ba, duk inda ka zagaya, duk inda ka ga, malam ya ce, suka ce sababin da yake sa kafirai, fasikai, azzalumai su samu nasara akan musulmai, su yi fata-fata da su, su yi rugu-rugu da su, ya ce abu biyu ne yake haifarwa: zuhurul bida'i, bayyanar bid'o'i, barin sunnar annabi. Da ma ga yadda yanzu al'umman musulmai ne ƴan uwanmu suke yaƙar sunnar annabi, wanda suka zage dantse suna yin sunna, amma ɗan uwanka musulmi ne zai yaƙe ka kan kana sunna, ba don komai ba, don ka ce annabi, ko ƙarya kai inda gaskiyar so ka ce kana son annabi, sa nike ɗauko hadisai suka yi na ƙarya suke bin annabi, mu muka ɗauko hadisai na gaskiya muke bin annabi, sai ya zama abin gaba da mu da ku. Annabi ya ce, malaman nan suka ce zuhurul bida'i, bayyanar bid'o'i, suka ce wanni faƙi, da bayyanar munafunci. Mala munafunci, yau al'ummar musulman mu munafunci ya yawaita gare su, yau al'ummar musulman mu bid'o'i ya yawaita gare su.
Malaman nan suka ce an duba, an karanta, an gani tsakanin Qur'ani da hadisai, waɗannan suna daga cikin sababan da yake sa kafirai su samu nasara akan al'ummar musulmai. Wallahi shine sababi. To kaga muna gani da idanmu, muna gani inda yanzu kafiran duniya ko na Najeriya sun fi mu walwala, sun fi mu jin daɗi. Billahi lazi, kafiran Najeriya yanzu dan da an taɓa su za a kawo musu ɗauki, da an taɓa mu ba a kawo ɗauki, su taɓa mu kuma ba abin da za a yi. An yi, an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, ya fa irga a Najeriya ma kawai, ko ba haka ba ne? Kafiran Najeriya kawai in suka far mana malam, kaga ana kawo mana ɗauki, kaga ana magana, kaga ana saka mana. Na rantse da girman Allah, mu je mu gyara halayen mu ya al'umman musulmai. Bidiyoyi sun mana yawa, a bidiyoyin hadda na kafirci, a bidiyoyin hadda na fasikanci kala kala. Dan bid'a kala biyu ce, akwai mufassaka, akwai mukaffara. Har bid'a ta kafirci a ƙasar nan ana yi, musulmi yana yi. Bidiyoyin da za a ce in kai shi kuma wannan fasikanci ne, domin a girman zunubi, an gane, al'umma ne ba su gane ba, daga shirka sai bid'a, sannan sai manya-manyan zunubai. A girman zunubi daga shirka sai bid'a. Bid'a shine yau bai ayin gane rashin ainihin aiwatar da sunnonin annabi, a ƙirƙiro bid'o'i ai ta yi. Kuma yanzu duk wanda yake bayani ya ce ma bid'an nan ba kyau, to sai an ce da shi kafiri ma. Kaga a ƙara ce ma kafiri ko maƙiyin annabi, malam, wani babban bala'i ne. Saboda haka gaskiya jama'a, daban tsoro, daban tsoro. Na rantse da girman Allah, mu daina hayaniyan nan, mu koma zuwa ga Allah. In ba haka ba, duk irin abin da ya samu irin su Sudan, irin su garuruwan Iraki, irin su Palestine, abu ne mai sauƙi ya same mu. Na rantse da girman Allah, abu ne mai sauƙi. Wanda duk wata hanya da kake bi, an gane, biyayyar mu ga Allah ta karanta, shirka ta yawaita. Da Allah ana ganewa, musulmai ne suke shirka, manya-manyan shirka. Musulmai ne suke zunubai, manya-manyan zunubai, irin su luwaɗi, irin su zina, na fata an gane, irin su ainihin munafunci. Malam, ka zauna da mutum ashe munafiki ne malam, an gane, a zuciya bai yarda da Allah ba, bai yarda da annabin Allah ba. An gane da kyau ko? Ga baƙin ciki, ga hasada, ga ƙeta, an gane ko, ga ƙiyayya, duk mun zuba ta a zukatanmu. Wannan wallahi azimi, idan ba mu daina ba, idan ba mu shiga hayyacinmu ba, Allah abu ne mai sauƙi wallahi. Allah ba ruwansa wallahi, zari hannunsa zai akan mu. A zo duk dai mun ga misalai, duk garuruwan nan, an gane ko, irin mu ne. Waɗansu ma wataƙila sun fi mu biyayya ga Allah ɗin, amma bayyana waɗannan abubuwan yasa, an gane, Allah ya kyala kafiran nan suka zo suka yi rugu-rugu da su. Lokacin da aka ci ainihin yaƙin Yarmuku, an gane, kafirai musulmai da su kori kafiran nan sama da 100,000, su kuma 40,000 ne malam, 100,000 da 40,000, na fata an gane, kai wajen miliyan ne aka ce. An gane, kafiran nan da suka zo suka yaƙi ainihin da sabai suka yaƙi su 40,000, sai da suka rarake su har ƙasar Rom. Ya ragalu tara su yi malam dakarun sojojinsu, yi ta zagi, ya ce halmin ƙillatin, saboda ƙaranci ne, ga kayan yaƙi, ga yawa. A lokacin duk duniya ba wanda ya fi su yawa, ba wanda ya fi su kayan yaƙi, kamar yanzu da muke ganin Amerika ce su fafawa, amma musulmai suka rarake su har cikin ƙasar ainihin Rum, yi ta zagin su. Wani dattijo ne tashi ya ce, saurara ranka ya daɗe, ka daina zagin mu. Ka san dalili da yasa aka fi ƙarfin mu? Su kiristoci ne a sannan, addinin kiristanci suke bi. Ya ce waɗannan mutanen da suka yaƙe mu ba sa zina, ba sa luwaɗi, ba sa shan giya, ba sa munafunci. Ya ringa jerowa, ya ce mu kuma muna zina. A wannan lokacin kiristanci suke, amma ya ce muna zina, muna luwaɗi, muna shan giya. Ya ce dole su samu nasara a kanmu. Ya daga da cewa to ya yi sulhu, wallahi dakatar da yaƙin yayi. Ya sani ya yadda, ya ce ba ku taɓa samun nasara ba. Ya ce wallahi ba za ku taɓa samun nasara kan wannan mutanen ba. Sai ya ce a je a yi sulhu. Shi kenan aka je aka yi sulhu, aka ba su dukiya, aka ba su jizya da dole don su zauna lafiya. Amma in dai za a kwama, wallahi sai an raga-raga da su. Waɗannan muggan halayen su suka yaɗa cikin al'ummar musulmai. In kun ce suna yi, watakila kun fi su ma. In kun ce kuna yi, Allah sai ya fi baƙin ciki da ku, saboda ku kun ce muminai ne, ku kun ce musulmai ne. An gane ko? Kun san haramcin abun. Waɗancan kafirai ne, ana cewa kafiri baka amana. Su a wajensu daidai ne, ku a wajen ku kun san ba daidai ba ne, amma kuke yi. Sai Allah ya fi fushi da ku akan waɗancan Allah. Saboda haka wannan ita ce nasiha ta da nake so in mana.
Lam tazhar al-fahishata qat.
Alfasha iri shine, kaga waɗancan hadisin alfasha, alfasha Ba za ta taɓa bayyana cikin al'umma ba. Yau wani irin alfasha ce ba ta bayyana cikin al'ummar musulmai ba? Sai Allah ya sallada kafirai a kanku, haka hadisin ya ce shi. Saboda haka duk wani gigita da za mu yi, mu fara koma zuwa ga Allah, mu daina abin da muke yi, sannan sai mu koma ga Allah mai tawassali, an gane, da barin zanubanmu, sai ga Allah ya kawo na ɗauki. Amma ba haka ba ne, abu ne mai sauƙi wallahi. Da sun zo ba mu da wani damun, mu ba mu da wani makami ma, dan in dai makami ne na yaƙi, su fafawa sun fi sun linka ku wallahi. To da me za ku samu nasara akan su? Imani, imani, tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah shine barin abin da Allah ya ce a yi, an gane, ya ce kada a yi to ka bashi, ya ce a yi a yi, wannan shine tsoron Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ai da mun tsoron Allah da irin na annabi, barin duk abin da Allah ya ce a bari, duk abin da Allah ya ce a bari a bari, duk abin da Allah ya ce a yi a yi, shikenan. A harshen annabi Allah ya ce mi kaza, mu bar kaza, to mi duk abin da Allah ya ce mu bari mu bari, duk abin da Allah ya ce mi. Jama'a, wannan shine takawa. Duk malamai aka saka basara mana imtisalu awamirillahi wa jtanabu nawahihi, ana ganewa? Eh, a bar bid'o'i, dan in kai bid'a ba ka ji tsoron Allah ba, an gane. Ita kuma ta yada a ƙasar nan, ita ke ƙoƙarin yaƙa, har ma in bid'a so suke su yaƙi wanda suke aiwatar da sunna. Shin ko za a samu nasara? Shin za a ga daidai kuwa? Ina fatan an gane. Za a ga daidai malam a ce wai kai rigima da sunnar annabi, an gane, ka tafi ka kama kafa da wanda ya ce ma baya son sunnonin annabi. Wannan wani irin taɓewa ce, wannan wani irin hallaka ne kai daban tsoro a ƙasar nan. Har wanda ya ce hadisan annabi ƙarya ne, mu ko da mu ce hadisan annabi ƙarya ba ne, shi ya ce ƙarya ne, amma shi ne za ka kama ƙafa da shi, shi za ka ce wai shi ne wanda za ku haɗa kai da shi ka yaƙi wanda ya ce bid'a haramun ne. Shi hadisan annabi za a tabbatar, da abin da annabi baya so ba ma so, da abin da annabi bai ba za mu yi ba, da abin da aka ce haramun ne ba za mu yi ba, sai ka ce shi za ka yaƙa, kana tunanin za ka samu nasara. Wannan ƙarshen taɓewa ce wallahi. Wallahi al'azimu ba ya ƙarko ba. Allah alama ce ta illa zira'un fa yasbiqu alaihi alkitabu. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Kuma da rigima da sunna tana haifar da haka. Duk wanda zai rigima da sunna, Allah in ya ga dama zai tankwabar da shi wallahi, ya zare mu imani ya korar. Allah ka tsare mu wannan bala'i, Allah ka tsare mu wannan fitina, Allah ka kare mu, Allah ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka da biyayya ga annabinka. Allah ya jibanci lamarin mu. Magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai ɗan uwana mana Malam Umar, da shi muke karatu ana. Allah ya tattata, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Kullum da shi muke karatu ɗin nan, yana da ƙoƙari kuma amini na ne. To dole a ji hankalin al'umma kan abin da Allah ya hore mutum ya rinka miƙa masa, ya rinka kai masa, domin rayuwa haka take daman can. Sai an fita ake samu a zo a kawo, to kuma ya idan da cuta da za a fita a nemo da. Amma al'umma ba lallai ne su gano haka ba. Sai sa na ga dole ne in nusatar da mu. An gane, ana cewa mai hankali da lura shi ka ba kaza ruwa da marka. An gane da kyau ko? Za a iya waye gari ba abin da zai ci, cutar nan tasa karuwa za ta yi, karuwa za ta yi fiye da da. Wannan yana da kyau al'ummar musulmai ga wanda Allah ya horewa, ko yaushe kaɗan leƙa kawai, kaɗan miƙa, wataƙila sai rayuwar ta ɗan ci gaba. Wannan shine nusatar da nake so mana. Allah ya yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yaye mana dukkan damuwar da ta dame mu. Allah kada ka yadda kafirai sai nasara a kanmu. Allah kakka sallada kafirai su ci mutuncin mu. Allah, dan imanin da muka yi da kai Allah, dan imanin da muka yi da annabinka, dan imanin da muka yi da alƙur'ani, kar ka yadda kafirai su ci zarafin mu, su wulaƙanta mu, su tozarta mu. Allah, kar ka yadda azzalimai su zalunce mu ya Allah. Ya Allah, kar ka yadda, dan imanin da muka yi da kai Allah, ka kare mu daga kowace irin fitina, ka yafe mana, ka ije mana dukkan damuwar mu ya Allah. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu cika da imani, Allah ka yarda da mu, Allah ka ba mu cika da imani, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ai mun addu'a ban da lafiya.